Eagle 24, garkuwar al'umma.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran Eagle 24. Ga kanun labaran. Babu wata doka da ta bawa likitoci damar tafiya yajin aiki, in ji ministan ƙwadago. Shugaba Buhari tare da Obasanjo sun mika ta'aziyarsu ga Ramaphosa game da rasuwar Desmond Tutu. Wani rahoton binciken haɗin gwiwa ya nuna yadda aka yi asarar rayuka a sakamakon haɗarurruka a Najeriya. Ƙungiyar Arewa Justice and Integrity Coalition ta koka kan rashin tsaro da ya addabi Najeriya. Anthony Martial ya bayyana aniyarsa ta barin ƙungiyarsa ta Manchester United. Yau dai muna 23 ga watan Jumada Ula, wanda ya zo ɗaya da 27 ga watan Disamba shekara ta 2021. Ga cikakkun labaran tare da ni Maryam Awal Maina. A wani rahoto da jaridar Daily Trust ta fitar, ta bayyana cewa mutane 106,256 ne suka gamu da iftila'in haɗarurruka a Najeriya a tsakanin watan Janairun 2019 zuwa Disambar shekarar 2021. Wani rahoton dai ya nuna yadda titunan da ke ƙasar nan suka lashe aƙalla rayukan mutane har 14,773 waɗanda suka rasa rayukansu a hatsari a karo na 31,116 da aka samu a wannan shekarar mai ƙarewa, kamar yadda hukumar lura da ababen hawa ta FRSC ta bayyana. Baya ga wannan adadin na waɗanda suka rasa rayukansu, rahoton ya kuma nuna yadda mutane har kimanin 91,483 suka samu raunuka duk dai a sakamakon hatsarin. Sannan bayan kwatanta wannan rahoton da na shekarar da ta wuce, bincike ya tabbatar da cewa an fi samun yawan mutanen da suka gamu da hatsarin a wannan shekarar, wanda hakan ke nuna ta'azzarar haɗarurruka a kan titunan ƙasar nan da kuma barazana ga rayukan matafiya da ma sanya fargaba a zukatan 'yan uwan matafiyan, musamman ga waɗanda bin hanyoyin ya zamar musu hanyar neman abinci, kamar 'yan kasuwa da ma'aikata, kai har ma da ɗalibai kan hanyarsu ta komawa izuwa gida. A ɓangaren yawan adadin haɗarurrukan kuwa a jihohi, rahoton ya nuna cewa jihar Ogun ce take da yawan adadin haɗarurrukan ƙasar nan, inda kuma jihar Bayelsa ce jiha mafi ƙarancin samun haɗarurruka. A ɓangaren hukumar ta FRSC kuwa, jami'in wayar da kan jama'a na hukumar Bizi Kazim ya alaƙanta samuwar haɗarurrukan da gudun wuce sa'a da karya dokokin hanya, matsalar injinan ababen hawa da shan abin maye kamar su giya da kuma tuƙin ganganci da masu tuƙin ke yi. A ƙarshe jami'in ya ba da shawarar cewa akwai buƙatar Najeriya ta yi koyi da ƙasar Sweden, wacce ta fi kowace ƙasa ƙarancin samun afkuwar haɗarurruka a duniya da kashi 16 cikin 100. Daga ɓangaren lafiya kuwa, babu wata doka da ta ba wa likitoci damar tafiya yajin aiki, in ji ministan ma'aikata. Tafiya yajin aikin likitoci dai abu ne da ke damun al'umma, musamman mara lafiya da kan je neman magani a Najeriya. Kuma abu ne da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa idan aka kalli irin yadda aka ɗauki lokaci ana fama da wannan matsalar. Sai dai ministan ma'aikatan Chris Ngige ya bayyana cewa babu wata doka da ta bawa likitoci damar tafiya yajin aiki a Najeriya. Ministan na wannan kalami ne a Abuja a yayin taron maraba da ɗaliban lafiya su shida da suka kammala karatunsu daga Jami'ar Abuja da ake wa rajistar shiga ƙungiyar likitoci ta Najeriya, inda ya shawarci ɗaliban da su kaucewa shiga harkokin yajin aiki. Ministan ya ba da dalilinsa kan wannan ikirarin da ya yi, inda ya bayyana cewa a bisa doka mun ɗauki rantsuwar ceton rayuka. Wannan ne abu na farko da kowannenmu ya yarda da shi. Sai dai idan likitoci suka tafi yajin aiki, mutane kan rasa rayukansu, kuma rai abu ne mai muhimmanci. Sannan ta yaya za su iya ba da hujja game da duk ran da aka rasa, a cewar ministan. Wannan kalami na ministan ka iya tada ƙura, domin kuwa su likitocin na ƙorafi game da haƙƙoƙinsu, wanda hakan ke tilasta su tafiya yajin aikin. Abin jira dai shine jin ta bakin likitocin game da wannan kalami na ministan. A ci gaba da nuna damuwa game da matsalar tsaro a Najeriya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar Arewa Justice and Integrity Coalition ta ƙasa reshen jihar Katsina ta nuna damuwarta akan rashin tsaro da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a Najeriya.
A yayin da yake jawabi, shugaban ƙungiyar reshen jihar Katsina, Comrade Abubakar Dahiru, ya nuna damuwarsa akan kisan gillar da 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, musamman waɗanda ƙungiyoyin Boko Haram da IPOB ke yi wa 'yan Najeriya da basu ji ba basu gani ba ta kowace hanya, musamman ƙona mutane da aka yi a cikin motar bus a garin Sokoto da kuma kashe mutane a masallaci yayin da suke sallah da safe a jihar Neja. Shugaban ƙungiyar Abubakar Dahiru ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta duba batutuwansa wanda suke kunshe da maganar tsaron ƙasa, domin makiya ƙasar nan suna bakin ƙoƙari wajen ganin sun durƙusar da ƙasarmu. Wasu daga ciki mazauna ƙasar nan ne, yayin da wasu mazauna ƙasashen waje ne. Ya kuma ƙara da cewa ina ƙalubalantar dukkan 'yan Najeriya da su farka daga barci tare da bada tasu gudunmawar domin magance rikicin Boko Haram, rikicin makiyaya da manoma da kuma ta'addancin 'yan fashi da masu garkuwa da mutane da kashe-kashe na ba gaira babu dalili da ake fama da shi. A nan kuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Lahadin nan ya jajanta wa takwaransa na ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da kuma jama'ar ƙasar bisa rasuwar shahararren ɗan kishin ƙasa kuma wanda ya lashe gasar zaman lafiya ta Nobel Peace Prize. Desmond Tutu dai mutum ne mai rajin fafutukar kawo ƙarshen mulkin wariya wanda ya rasu a ranar Lahadin nan da ta gabata yana da shekara 90, kamar yadda gwamnatin Afirka ta Kudu ta fitar da sanarwar. A ta bakin wata sanarwar dai, babban mai bashi shawara akan kafafen jarida da yada labarai ta fitar, ta bayyana shi da shugaba na gari kuma abin koyi. Sanarwar na cewa a madadin gwamnati da al'ummar Najeriya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana miƙo saƙon ta'aziyya ga shugaba Ramaphosa, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu da kuma al'ummar Kiristocin duniya, musamman masu bin ɗariƙar Anglican, bisa rasuwar Archbishop Emeritus Desmond Tutu. Shi ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya bayyana rashin wannan ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin a matsayin wani babban rashi a gare shi. Daga ɓangaren wasanni kuwa ga wakilinmu Abdulrahman Usman ɗauke da cikakken rahoton.
Anthony Martial ya bayyana ra'ayinsa na son barin kungiyarsa ta Manchester United. Dan wasan dai ya shafe shekaru 7 a ƙungiyar kuma a matsayin dan wasa matashi mafi tsada a lokacin da kungiyarsa ta Manchester United ta ɗauko shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a watan Satumba shekarar ta 2015, inda ƙungiyar ta siye shi akan dalar Amurka miliyan 58, wanda ya sanya shi zama dan wasa na uku mafi tsada da Manchester United din ta taɓa siya bayan ga tsofaffin 'yan wasan ta Angel Di Maria da Juan Mata. Kocin riƙon ƙwarya na Manchester United din Ralf Rangnick ya bayyana cewa dan wasan bai bayar da wani dalili game da wannan ra'ayinsa na san barin ƙungiyar ba bayan tattaunawa da suka yi mai tsayi da shi a ranar Larabar da ta gabata. Kawai dan wasan na ganin bayan shafe shekaru 7 akwai buƙatar sauya ƙungiya. Rahman Usman, Eagle 24.
Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, sai kuma mai ɗaukar hoto Tasiu Nuhu Abdullahi da mai tace mana hoto Ahmad AY Daneji, sai kuma ni da na karanta Maryam Awal Maina nake cewa a huta lafiya.